Zazzaga wa 'yar kishiyarta shinkafar ɓera ta gurfana gaban kotu. Kotun majistire lamba 4 da ke zamanta a birnin Kano, ƙarƙashin mai shari'a Rakiya Lami. A zaman kotun na jiya, an gurfanar da matar mai suna Firdausi Bello a gaban kotun, inda jami'in kotun Aminu Kurawa ya tambaye ta shin ko da wani yare za ta iya magana, ta amsa da cewa Hausa. Aka kuma tambaye ta shin ko tana buƙatar ɗaukar lauya, shi ma dai ta ce a'a, ita dai Allah ya isar mata. To sai dai lauyan gwamnati Tijjani Ibrahim ya roƙi kotun da ta ɗage saurarar ƙarar har zuwa wata ranar ta daban. A don haka mai shari'ar ta ɗage saurarar ƙarar har zuwa ranar 5 ga watan Nuwamba. To sai dai wacce ake zargin, a yayin da jami'an gidan gyaran hali suka iza ƙeyarta, ta magantu dangane da batun.
Ana zargina da na kashe 'yar abokiyar zamana. Eh, ni kuma ban tabbatar da na yi ba. Domin Allah ne kawai zai min jagora a wannan aiki. Ba mu taɓa musatayya da uwarta ba. Na ce zan mutu in koma ga Ubangiji na tun da nake. Kiyashi ma a dole zan kashe shi, ballantana ran ɗan adam. Na ce ga ciki ne da ni wata 9 kenan.
To Allah kyauta.